Mafarin ta'addancin Fulani, tushen shi rikicin manoma da makiyaya. Bari mu fara da jihar Benue, inda Fulani suka addaba. Jihar Benue ta haɗa makotaka da Nasarawa da Filato, wanda kuma asalin sunan jihar Filato ma ya samo asali ne daga Fulani, wato Fulako. Ana kiran garin da suna Basket Food for the Nation saboda albarka. A haɗe suke da kogi kafin 1991 IBB ya raba su. Kuma yankin yana da lema ko bayan damuna, shi yasa Fulani suke zuwa wurin yin kiwo da rani. Kuskuren su ɗaya, ba su yada zango ba. Garin Benue babu takamaimai masu ita. Su kansu kabilar Tibi hijira suka yo daga Congo da Kamaru suka zo Najeriya. Tarihi ya nuna su ma Igala daga Egypt suka zo. Za ku iya duba wayoyinku, ku shiga Google ku duba ku gani. Ƙabilun nan biyu suna da matuƙar baƙin ƙabilanci, ba sa yaƙin junansu, amma suna haɗuwa su yaƙi wasu, don su ne ma makasan Queen Amina of Zazzau. Shi yasa ni fa na fahimci so da dama idan kaga Allah na jarabtan ka da wasu fitintunu, akwai zunubin da kai. Ka tuba, sai kaga Allah ya yaye maka. Menene ya haddasa gabar? Mazauna yankin manoma ne, su kuma Fulanin kiwo, baka raba su da yin ma masu gona barna. Wannan halinku ne, kowa ya riga ya sani. Amma wani mataki za a ɗauka? Mu dai da muna yara mun san a da babu abin da Bafulatani ya tsana yake tsoro irin ka ce za ka haɗa shi da ɗan sanda. Gwamnati ne kamata ta shigo lamarin domin ta daƙile matsalar. A'a, ku 'yan ƙabilan Tibi kun ce wai Fulani su tashi su bar muku gari. Ka ji ƙarfin hali. Mutanen da kuka zo kuka tarar a wuri. Wannan ƙabilar fa su suka haifi Gideon Orkar, mutumin da ya ku a ƙasar nan ya ce gaba ɗaya yankin ƙasar Hausa ya mai da mu Nijar saboda baƙar ƙiyayya. Ku ji fa, amma bai ci nasara ba. Su IBB da Abacha ne suka kamo mugu, suka nuna mai ƙarya ne baya yi. Amma fa an ci gaba da cin moriyar rigimar tsakanin manoma da makiyayan yankin, ana haɗa ta'addanci. Misali, ran 13 ga watan Jun na wannan shekaran, a garin Yelwata, ƙaramar hukumar Guma da ke Benue State, an yi wani harin ta'addanci wanda ya yi sanadiyyar rayuka aƙalla guda 53. Abin ya yi cara a social media, wanda har shugaban ƙasa sai da ya niƙo gari domin ya zo ya ta'aziyya a garin. Mu kuma a nan an sha kashe mana mutane, kuna ganin shi yana zuwa? Alhakin kisan kuma aka yi ta ƙalawa Fulani, aka yi ta ƙalawa Fulani. Sai gashi daga ƙarshe an kama makasan, babu ko mutum ɗaya Bafulatani a cikinsu. ‘'Ya'yan ƙabilar ne aka biya domin su ruruta wutar gabar da wannan fitinar. Ban ce Fulani ba sa aikata laifi ba, amma so da dama wani lokaci laifin shugabanninmu ne da suka bar masu aikata laifin. Misali kamar El Rufa'i a lokacin da yake gwamna, ragargaje sai su masu aikata wannan laifi. To, a cikin su nan suwaye 'yan ta'adda? Yanzu tarihin matsalar wani gari ne kuke so mu ɗaɗɗako daga tushe? In kun ji daɗin bidiyon nan, ku yaɗa.